Nan cikin jawabin nasa na tsawon minti 15 da ya gabatar ga al'ummar ƙasar ɗazun nan, shugaban ya nemi afuwar al'ummar Najeriya kan matakin daina amfani da sauran takardun kuɗin na 500 da 1,000, tare da umartar babban bankin ƙasar da ya samar da wadatattun kuɗin da za a iya amfani da su a ƙasar. To dangane da jawabin na shugaban Najeriya, kai tsaye ina tare da abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa, wadda ta saurari jawabin. To Aisha, wani ƙarin bayani zaki mana game da shi jawabin na shugaban Najeriya Muhammadu Buhari?
To Nabila, shi shugaba Muhammadu Buhari ya fara ne da neman afuwar al'ummar Najeriya bisa wato dangane da irin wahalhalun da suka tsinci kansa a ciki sakamakon wannan wato mataki na daina amfani da tsoffin takardun kuɗi na naira 200 da 500 da kuma 1,000. Daga nan ya yi bayanin cewa kamar gwamnatin tarayya ta fitar da wannan kamar mataki ne saboda me? Saboda bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma inganta al'amuran tsaro. Hayi misalin da cewa rage kamar yawo kuɗi a cikin hannun mutane zai taimaka wajen kamar rage yawan sace-sacen mutane da neman kuɗin fansa da ake yi. A da haka ya buƙaci al'ummar Najeriya da su yi la'akari da wannan mataki na gwamnati, ba don a cutar da al'umma ake ba, da a inganta rayuwarsu da tsaro da lafiyarsu da ma kuma tattalin arzikin ƙasa. Bayan ya gama dukkanin waɗannan bayani kuma sai ya yi matashiya akan cewa tun kaman wata watanni hudun ƙarshen shekarar da ta gabata yi aka yi wannan bayanin cewa daga ranar 31 ga watan Janairu za a daina waɗannan amfani da tsoffin takardun kuɗi sai sababbi. Ya ce duk da wannan dogon lokacin da aka bayar, amma lokacin da ya zo saboda wahalhalun da mutane suke ciki da kamar ƙorafe-ƙorafe da suka yawa, aka ƙara kwana 10, wato zuwa 10 ga watan Fabrairun da shekarar nan da muke ciki ne, don a cigaba da amfani da tsoffin takardun kuɗin, a komai da a cigaba da kuma mai da su tsoffin kuɗin zuwa wannan.
Tsoffin takardun kuɗin, kamar a bayanin da ya yi shi ne a dawo da su tsofaffin naira 200.
Abin da yake cewa ya yi bayanin duk dalilan shi ne cewa an daina, an ce a daina amfani da wannan kuɗi daga ranar kaza, to amma sakamakon wahalhalun da korafi aka ƙara wa'adi. To amma yanzu duk da haka, tunda still ana cikin wannan wahalhalun kuɗin, yanzu yayi an ɗauki matakin cewa takardar 200 tsohuwa za a ci gaba da amfani da ita daga nan har zuwa kwana 60, wato har zuwa 10 ga watan Afrilun shekarar nan da muke ciki kenan. Amma takardar 500 tsohuwa da ta 1,000 tsohuwa su gaba ɗaya yanzu an daina amfani da su. 200 ce kaɗai za ta ci gaba da amfani har zuwa nan da kwana 60, wato 10 ga watan Afrilu. Shi ne ba da umarni, ya ba banki, babban bankin ƙasar umarnin cewa a dawo da tsohuwar takardar kuɗin da aka maida bankin su ci gaba da a ci gaba da ba mutane ana amfani da su. Ya kuma ba wa al'ummar Najeriya haƙurin, ƙara ba su haƙuri akan su ci gaba da juriya akan janye waɗannan tsofaffin kuɗin. Amma kuma ya ba babban bankin shi ƙasar umarnin cewa ya kamata kuma a wadatar da su sabbin kuɗaɗen domin su wadaci al'umma, saboda a guje mana ƙorafe-ƙorafe da ake fama da cewar halu bankuna, ka je banki, duk da irin wannan da ya nemi al'umma. Ya ce kuma ya kamata mutane su gane cewa duk wannan wahalun da ake shiga, nan da wani ɗan lokaci mutane za su gane alfanun shi wannan manufar na takaita kamar yawon kuɗi a hannun mutane.
To Aisha, da yake kin ga lokacin zaɓe ya karato, me shugaba Buhari ya ce game da batun zaɓe?
To shugaban na Najeriya cikin jawabin nasa ya ja hankalin al'ummar Najeriya da cewa ranar 25 ga wata za a fita zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisun dokoki. A da yake buƙatar su da kowa ya fita ya kada kuri'a ba tare da fargabar batun tsoro, domin an samu da dukkanin wani al'amari na kariya lafiya na ka fita su zaɓe domin kuri'ar su 'yancin su ce.
To abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa kenan. To sai kuma Bilkisu Babangida da labarin kasuwanci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.